Yau ne ake bikin ɗan gidan Donald Trump mai shekara 43 a Florida. Ana cikin wannan biki ne kawai sai a ga Donald Trump ya ɗaga wata waya, yana ɗaga wannan waya sai ya bada umarnin ai maza za a saukar masa da jirgi. Da shi da mukarrabansa gabaki ɗaya suka maza suka hau wannan jirgi zuwa Washington. Suna da ya fara gaishe da sojojin da suke wannan gurin, sannan nan da nan ya hau mota ya tafi zuwa White House a firgice, a rikirkice, a cikin mummunan tashin hankali. Bayan shigarsa White House da zamansa a White House, nan take 'yan jarida suka fara tambayarsa wai menene yake faruwa. Sai ya fara tabbatar da 'yan jarida cewa shi fa America ta fiye masa familinsa gabaki ɗaya, ta fiye masa komai da komai, ta fiye wa rayuwarsa. Saboda haka akwai mummunan tashin hankalin da yake nema ya bullo ta ɓangaren daular musulunci Iran. Sannan kuma wannan hutu da aka bayar ya kamata a zo a zauna a ga me ake ciki, saboda an samu wasu labarurruka masu ɗaga hankali ta yankin ɓangaren daular musulunci. Allahu Akbar. Yayin da dukkanin gidan jaridun duniya suka tabbatar da cewa ƙwarai da gaske Donald Trump ya umarci dukkanin ma'aikacin da yake ƙarƙashin gwamnatin mulkinsa to ya dawo kan duty, babu zancen weekend, saboda hankalin duniya yana nema ya tashi. Ba hankalin duniya ne zai tashi ba, hankalin su ne zai tashi. Hankalin duniya yana nan a kwance, alhamdulillahi rabbil alamin. To gabaki daidai suna nan suna meeting akan cewa ya za ya bullowa da daular musulunci. Lokaci ya riga ya tafi, ya ba wannan hutun da aka tafi, an tafi na wajen wata ɗaya, har yanzu ba a koma aiki ba. To saboda haka daular musulunci sun saki wani bidiyo wanda wannan bidiyon ya ɗaga duk duniya hankali, musamman Amerika, saboda daular musulunci sun ce magana wai su ba da wani kayan yaƙin su bai tashi ba, magana kuma su ba da uranium din su bai tashi ba. Duk abin da Yahuda da Nasara za su yi sai dai su, amma wallahi ba za su bayar ba, sai dai a tashi duniyar. Da aka yi masa tambaya 'yan jarida, me kake nema da uranium ɗin ƙasar daular musulunci? Sai ya ce musu mu ba san sa muke ba, ba ƙaunarsa muke ba, ba kuma abin da zamu da shi, zamu destroy ɗinsa ne. Suka ce ƙwarai da gaske muna da shi, kuma zancen da America take faɗa na kan cewa wai muna da kilogram 450 da wani abu, ba kilo 450 da wani abu bane ba, suna da kilo 900 da wani abu ne wanda zai iya yin nukiliya kamar guda tara. Wani babun kuma ya ce kamar guda 90, wani babun ya ce 900, kamar yadda Murshid al-Islami mai magana da yawun bakin Alkhamenei ya tabbatar da duniya cewa ba za mu bayar ba, ba kuma za mu miƙa kanmu ba, muna nan. Amerika ta umarci Pakistan da dukkanin manya-manyan da take ji da su, jigajigan da take ji da su, su tashi su tafi zuwa daular musulunci, tunda daular musulunci Iran sun ce ba za a ƙara zama meeting tare da su ba. Sun ce to musu je su same su a can gida, a je a zauna a yi meeting ɗin a gida. Da aka je aka zauna su, Abbas Araghchi ya tabbatar da duniya cewa to wai shi tambayar da yake a nan gurin guda ɗaya ce: ya za a yi a ce Hormuz ɗin nan da ake magana cikin ƙasar su ne, yankin su ne, man nan kuma yana wucewa? Amerika tana ɗiban man nan a ɓangaren ƙasashen Larabawa, yankin musulmai, tana sai da shi 180, dala 180 zuwa dala 180 da wani abu, ko kuma 170 da wani abu. To wai dan sun ce kowane duro a basu dala 1 shine matsala? Kuma kowane jirgi yana ɗaukan duro guda miliyan 2, ma'ana kowane jirgi miliyan 2 za a biya, shine zai zama matsala? To in dai wannan ne zai zama matsala, sai dai duk abin da zai faru a duniya ya faru. Sirrin samaniyan sun gama kare shi, saboda sun san sirrin jiragen ruwan Amerika kuma sun san sirrin jiragen saman Amerika.
A labari da ɗumi sa, hukumomin mulki a ƙasar Siriya sun fidda wata sabuwar doka akan shigar da kayayyakin Isra'ila zuwa cikin ƙasar. A cikin waɗansu sabbin rahotanni da ke fitowa daga ƙasar Siriya, an bayyana cewa shugaban ƙasar Siriya Ahmad Al-Shara ya ƙara ɗabbaka wata doka a ɓangaren kwastam, ma'ana shigar da kayayyakin cikin gidan ƙasar Isra'ila da ake sarrafawa zuwa cikin ƙasar, inda gwamnatin ƙasar a gwamnatance ta hana shigar da waɗansu kayayyaki zuwa cikin ƙasar Siriya domin kasuwanci. Rahoton ya ƙara da cewa wannan wani sabon sauyi ne wanda gwamnatin ƙasar Siriya ke yunƙurin ɗabbaƙawa a lokacin da yankin ke fama da rikice-rikice, abin da aka bayyana da cewa ya matuƙar jan hankali. Masu nazarin siyasa da na hasashen cewa Damascus tana ƙara fidda sabbin dokoki ne domin gabatar da yadda ƙasar ke gabatar da alaƙoƙinta da juna tsakanin waɗansu ƙasashen a yankin Gabas Tsakiya, musamman a lokacin rikice-rikice, musamman yadda aka bayyana cewa waɗansu ƙasashe a yankin Gabas Tsakiya na ƙara faɗaɗa alaƙoƙinsu da waɗansu ƙasashe tare da sauye-sauye. A cikin shekarun da suka gabata, ƙasar Siriya ta sha fama da matsin lamba da kuma rikice-rikicen cikin gida, dalilin da ya sa gwamnatin ƙasar ke yunƙurin sake ɗabbaka waɗansu dokoki domin kawo daidaito a cikin gida da kuma tsara harkokin yadda ake gabatar da alaƙa da waɗansu ƙasashe na waje. Waɗansu masu nazari suna ganin cewa wannan mataki ka iya taimakawa ƙasar ta Siriya a waɗansu fannoni da dama, musamman a lokacin da aka bayyana cewa ana fuskantar ƙaruwar rikice-rikice a waɗansu yankuna da dama a ƙasashen na Gabas Tsakiya.
Duk da haka dai, ana sanya idanu kan yadda za a aiwatar da wannan sabuwar doka da kuma yadda dokar za ta haifar da tasiri a cikin gida. To amma abin tambayar a nan shine, kana ganin irin waɗannan dokoki za su taimaka gurin haɓaka ci gaba a wannan yanki, ko kuma za su iya ƙara dagula rikicin tsakanin Siriya da waɗansu ƙasashen? Me ra'ayinka? A yanzu yanzu wata sabuwar dambarwa ta sake kunno kai, inda ƙasar Isra'ila ke gabatar da sabon tunanin yunƙurin rufe babban ofishin jakadancinta a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Me ya zafi haka? Waɗansu sabbin rahotanni da kafar watsa labarai ta AFP Associated Press sun bayyana cewa a halin yanzu ƙasar Isra'ila tana yunƙuri domin duba yiwuwar kulle babban ofishinta wanda yake birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya, ɗaya daga cikin manya-manyan ofisoshinta mafiya tsufa a duniya, biyo bayan samun takun saƙa da waɗansu ƙudurori da aka bayyana na samun cikas da kuma rashin jituwa a tsakanin ƙasashen. Waɗansu majiyoyi sun bayyana cewa wannan al'amari fa ya yi ƙamari ne sakamakon wani al'amari na harin bindiga wanda aka yi a kusa da ofishin jakadancin ƙasar na Isra'ila a yankin na birnin Istanbul, lamarin da ya janyo babban cikas da kuma duba yiwuwar sake auna waɗansu tsarika da ƙasar ke zartarwa a cikin yankunan. Wani mummunan al'amari da aka bayyana cewa ya faru a cikin watan Afrilu, lamarin da ya sanya ƙasashen shiga takun saƙa da juna. Masana harkokin siyasa da tsaro dai sun bayyana wannan al'amari a matsayin sabon abin da yake ƙara kawo taɓarɓarewar alaƙa tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar Turkiyya. Musamman kuma a lokacin da aka bayyana cewa ana ci gaba da samun ɓarkewar rikice-rikice a yankin na Gabas ta Tsakiya. A shekarun baya dai, ƙasar Turkiyya da kuma ƙasar Isra'ila sun kasance ƙasashe da ke tare ƙud da ƙud cikin alaƙar kasuwanci da kuma tattalin arziki da tsaro. Sai dai a halin yanzu an bayyana cewa rikice-rikice da kuma saɓanin alaƙa na siyasa suna ƙara kawo tsamin dangantaka da kuma samun saɓani a tsakanin ƙasashen guda biyu. Rahotanni sun bayyana cewa a halin yanzu jami'an tsaron Isra'ila suna ƙara duba sabbin tsare-tsaren gabatarwa domin kare ofisoshinsu da kuma jakadunsu a sassan ƙasashen duniya sakamakon ƙaruwar tashe-tashen hankula. A gefe guda, masu sharhi sun bayyana cewa idan ya kai ga an kulle wannan ofishin jakadanci, hakan yana nufin cewa akwai ƙaruwar takun saƙa da kuma rashin jituwa tsakanin ƙasashen guda biyu mai matuƙar girma. Wata ayar tambaya wadda mutane da dama ke gabatarwa a halin yanzu ita ce, shin wannan rikici zai tsaya iya ɓangaren diflomasiyya ne kaɗai kawai, ko kuwa akwai yiwuwar sabon rikici ya ɓarke tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar Turkiyya? Me ra'ayinka? Sofa a cikin wasu rahotanni da zafi-zafin su wanda kamfanin dillancin labaran na Bloomberg ya wallafa, ya bayyana cewa tun biyo bayan barkewar rikici tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, aƙalla jiragen MQ-9 Reaper aƙalla jirage guda 20 da ɗoriya ƙasar Iran ta lalata, wanda waɗannan jirage sun kasance mallakin rundunar sojin CENTCOM na ƙasar Amurka ne. Rahoton ya bayyana cewa wannan nau'in jirage na daga cikin manya-manyan jirage na leƙen asiri da kuma ɗaukan matakin soji wanda ƙasar Amurka ke matuƙar ji da su gurin gudanar da ayyukanta. Rahoton ya yi ƙarin haske da cewa aƙalla adadin darajar waɗannan jirage da aka rasa ya tasamma kaiwa dala biliyan 1, lamarin da ya janyo babban cece-kuce a sassan duniya sakamakon kima da kuma farashin waɗannan jirage da aka bayyana cewa dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka sun yi asarar su a cikin wannan rikici da ya gudana. MQ-9 Reaper da ya kasance babban jirgi ne na yaƙi kuma wanda yake gudanar da leƙen asiri tare da kai waɗansu hare-hare daga nesa ba tare da sanya matuƙin jirgi a cikinsa ba. A wannan lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, babu tabbaci ko kuma martani daga ɓangaren Pentagon na ƙasar Amurka akan adadin waɗannan jirage da aka bayyana cewa sun lalace a cikin gudanuwar rikicin. So amma a ɓangare ɗaya, cikin wasu sabbin rahotanni da kafar watsa labarai ta The Washington Post ta bayyana cewa aƙalla ƙasar Amurka ta ƙarar da mafi yawa, ma'ana fiye da rabin waɗannan matakan kariyar na sararin samaniya wanda ƙasar ke ƙerawa na THAAD. Ƙasar Amurka ta ƙarar da fiye da rabinta wurin kare ƙasar Isra'ila daga hare-haren makamai masu linzami na wanda ƙasar Iran ke kaiwa a lokacin gudanar da wannan rikici. THAAD dai wani nau'in kariyar sararin samaniya ne wanda ƙasar Amurka ke kerawa, wanda an bayyana wannan makami a matsayin mai daƙile dukkanin waɗansu hare-haren makamai masu linzami kafin su kai ga ƙarasawa wuraren da aka aika su. Rahoton ya bayyana cewa cikin waɗansu kwanaki da suka gabata a baya, an yi amfani da nau'in wannan kariyar sararin samaniya mai matuƙar yawa gurin daƙile waɗansu manyan hare-haren makamai masu linzami wanda ke nufar Isra'ila. Masana a fannin harkokin tsaro sun bayyana cewa wannan al'amari ya nuna yadda girman rikicin da ya gudana a yankin Gabas Tsakiya ya kai ta yadda waɗansu ƙasashe suka shiga cikin al'amuran rikicin dumu-dumu ba tare da sakayawa ba. Rahotanni sun bayyana cewa Yawan amfani da wannan nau'in kariya ya sanya an fara tattauna yadda ƙasar Amurka za ta cike giɓin da yake cikin gidanta da kuma yadda za a tsara ci gaba da tsaron ƙawayenta a yankin. A gefe guda kuma, waɗansu masu sharhi kan al'amuran tsaro sun bayyana cewa irin wannan amfani da nau'ikan kariya a waɗansu lokuta na rikici ka iya jefa manyan ƙasashe cikin tsere da kuma ƙaruwar fargaba a duniya. Zuwa yanzu dai babu wani cikakken rahoto daga ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka ta Pentagon akan adadin alƙaluman abubuwan da suka rage a cikin gida ko kuma yunkurin sake tura wasu zuwa yanzu. Duk da haka, masana na yin gargaɗin cewa ci gaba da tsanantar rikici a wannan yanki ka iya janyo taɓarɓarewa da kuma ta'azzarar farashin ɗanyen man fetur da kuma shafa tattalin arzikin duniya da kuma zaman lafiyar waɗansu ƙasashe. So amma abin tambayar anan shine, kana ganin rikicin yankin Gabas Tsakiya zai ƙara ta'azzara idan manyan ƙasashe suka ci gaba da shiga cikin rikicin kai tsaye? Ka bayyana ra'ayinka.
Kun ga dalilan da ya sa Barack Obama ya ce Benjamin Netanyahu ya zo fadan White House ya fi ƙarfin so 15 lokacin da yake mulki akan su yaƙi Iran, ya ƙi yadda ya shiga yaƙin. Wa'innan duk suna daga cikin dalilai. Bari ku jin gaya maku, ziyaran Putin zuwa China, ya je ya gaya ma shugaban ƙasar China cewa duk wata harƙalla na man fetur da iskan gas da ake yi tsakanin Tarayyar Turai da Amerika da Rasha, yanzu za a mai da ita, za a daina ansan dala, za a daina ansan kuɗin Amerika, US dollar, za a daina amfani da ita, za a koma ansan kuɗin Rasha ne da kuɗin China. Dole ko shugaban ƙasar China ya accepting ɗin wannan tayin, ya zama mashi dole ya accepting ɗin wannan tayin. Jama'a, kun ga asaran da Amerika ta janyo ma Tarayyar Turai ko? Kun ga asara, yana daga cikin asara da illa da Amerika ta janyo ma Tarayyar Turai a yanzu haka. Kun san a yanzu haka ana sai da man fetur a Amerika wajen dala 8 ne, kimanin naira 12,000 na Najeriya. Saɓanin da kafin yaƙin Iran bai kai dala 1 ba ma, naira 1,300 da 200 haka ake sai da man fetur a Amerika, amma yanzu na siya wajen naira 12,000. Shi yasa Putin, shi yasa Trump ya rikice cewa idan zaɓe ya zo baya tunanin jam'iyyar shi za ta iya cin zaɓe a Amerika. So yanzu sun yi mai bakam ne, sun ƙyale shi, duk ya san sun je wuya da shi. Shi sa ya kasa zaune, kasa tsaye, yake ta faɗi tashin ya za a yabi ƙasashen duniya, manyan ƙasashen duniya, ya samu haɗin kansa a samu a tsaye da wannan yaƙin. To kuma yaƙin ba zai tsaye cikin sauƙi ba. A cikin yarjejeniyar da ke nema, yana neman Iran su miƙa mashi uranium ɗinsu gabaki ɗaya. Iran kuma sun ƙi yadda, ba za su yi wannan sakacin ba. Ko jiya minista harkokin wajen Iran Ali Larijani ya yi maganar cewa ba zai yiwu a kashe masa jagorori gaba ɗaya har da shugaban koli na Iran, sannan kuma yanzu su miƙa ma Iran, America uranium ɗinsu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai a biyo ta wata hanya, amma wannan hanyar ta riga ta toshe, sun toshe ta har abada, ba zai yiwu ba. Jama'a, masu hasashe fa sun tabbatar a yanzu ko yaƙin za a koma, Amerika ba za su iya tura makamin kariyar sararin samaniyan Isra'ila kamar yadda suka tura da ba, saboda sun tafka muguwar asara. Kuma kun san kwanaki tsakanin Saudiya, Kuwait da Dubai da Bahrain sun yi meeting da UAE, United Arab, sun yi meeting akan cewa lalle lalle sun gano cewa Amerika yaudaran su suke yi, ba za su iya ba su kariya ba. To idan dai har za a kai ma Saudiya hari a wancan lokacin da Iran suka kai ma sansanin sojin Amerika na Saudiya hari kuma suka tarwatsa shi cikin kwanciyar hankali, to ina ga su da suka je suka laɓe a bayan su cewa su ne za su ba su kariya da sauransu? Shi yasa yanzu hankalin Donald Trump ya tashi. Na gaya muku, gabaki ɗaya tattalin arzikin Amerika fa ya dogara da yankin Gabas ta Tsakiya ne. Gaba ɗaya tattalin arzikin Amerika ya dogara da yankin Gabas ta Tsakiya. Yankin Gabas ta Tsakiya kuma ƙasashen Larabawa nan da za su haɗe kansu su juya ma Amerika baya, wallahi tallahi za ku ga yadda Amerika za ta koma cikin sauƙi. Duniya gabaki ɗaya yanzu ta gane raunin Amerika. Yanzu haka Putin, ziyaran da Trump ya kai Amerika, da ya je China, ai abin da ya ce kenan. Ya ce ta tabbata Amerika ta samu rauni ba ɗan kaɗan ba. In dai har za ta kasa yadda za ta yi da Iran, har sai ta je ta dinga neman haɗin kan ƙasashe irin su China da sauransu zo a mara mata baya, to ai ta tabbata Amerika sun samu rauni. Kuma dama su abin da suke target kenan, kuma sun cimma target ɗinsu.
To jama'a, da dumi ta fa, da dumi ta da zafinta, ƙasar Iran fa ta ci gaba da shirye-shiryenta na komawa yaƙi da ƙasar Amurka. Ta ci gaba da shirye-shiryenta na komawa yaƙi da ƙasar Isra'ila da Amurka. Wannan ramin da kuke gani wani ƙaton rami ne wanda ƙasar Iran suka hada suka yi, ya kai kusan mita 480 zuwa mita 500, mita 400 da wani abu fa. Wannan tafiyar mita 400 da wani abu, B2 bomber na ƙasar Amurka harinsa ba zai iya rabin rabin kaiwa gurin ba. Wannan mita 480 din, in dai ba makamin nukiliya ba, babu abin da zai kai kusa da gurin da aka ajiye wannan makaman. Iran ta yi tafiyar mita kusan 500 kenan ta ajiye makamanta a ƙasa, wanda za ta ringa fita da su ta ƙarƙashin ƙasa tana kai muggan hare-hare.
Mun faɗa muku ƙasar Iran a shirye suke. Ƙasar Iran ci gaba suke da shiri. Ƙasar Iran ci gaban su ba ƙaramin ci gaba bane ba. Bari mu faɗa muku maganan gaskiya yanzu. Ba wata ƙasa a duniya da za ta yi yaƙi da ƙasar Iran wallahi ba ta sha wahala ba. Ka lura, ka tambaye kanka, kana zaluntar mutum na shekara 40. A ce a shekara 40 ɗin nan baya ramawa, shiri kawai yake yi na ramuwan cutar da shi da kake yi. Yaya kake tunanin shirin wannan mutumin zai kasance? Shekara kusan 40 ana zaluntar ƙasar Iran. Shekaran ta 40 tana ƙirƙirar makamai wa'anda za ta kare kansu da su, wanda za ta kare kanta da su, wanda za ta kare 'yan ƙasarta da su. Ta ya kuke tunanin martanin ƙasar Iran zai kasance? Iran ba wata ƙasa yanzu da za ta yi fara da ita ta ji daɗi. Ba wata ƙasa. Trump duk wannan da kinan da kitan ɗin da yake yana da matuƙar wahala ya koma yaƙi da ƙasar Iran. Saboda ya san wahalar da zai sha. Ko da ya koma, wallahi ba zai yi nasara ba. Ko da Isra'ila ta tura shi, ba zai yi nasara ba. Yanzu haka ana can ma ana zaɓen 'yan majalisu a ƙasar Isra'ila. Ana can ana zaɓen 'yan majalisu a ƙasar Amurka, I'm sorry. So wannan zaɓen 'yan majalisun da ake yi, akwai babban ɗan adawa. Bari muku wani misali. Gwamnatin Bola Tinubu nan, a ce a cikin gwamnatin akwai wani shi ma tare da ku yake, jam'iyyan ku ɗaya, amma baya tare da ku, baya tare da zaluncin ku. Yana da nasa mutanen da yake yin zaɓe. Idan aka zo zaɓen 'yan majalisu ya fi ku janyo mutane, ya fi ku mutane, to zai iya kifar da gwamnatin ku. Wannan zaɓen da ake yi kenan a yau a ƙasar Amurka na 'yan majalisu. Kuma ƙasar Amurka, ko in ce Donald Trump, ya cire kusan dala miliyan zuwa dala biliyan 30 domin a kifar da wannan mutumin da yake adawa da gwamnatin Trump. Kuma fa tare suke, jam'iyyarsu ɗaya, ba kamar yadda ake a Najeriya ba. Shi dalilinsa shine bai yarda da, like, shi ya yarda Amurka first, su kuma su Donald Trump sun yarda da Isra'ila first. Abinda ake nufi da Amurka first da Isra'ila first shine yankin Donald Trump suna goyon bayan sai an fara taimakon ƙasar Isra'ila kafin a taimaki Amurka. Kuma fa shugaban ƙasar Amurka ne. Shi kuma wannan abokin adawar nasa yana adawa da Donald Trump ne akan shi yana da matsayar duk wuya duk rintsi sai an fara tsayawa ƙasar Amurka kafin a tsayawa ƙasar Isra'ila. A daina bin ƙasar Isra'ila a makance. Zaben da ake yi kenan yanzu, ana can ana zaɓen yan majalisu. Ga ƙasar Iran na ci gaba da mahaukacin shirye-shiryenta wanda wallahi ba ƙaramin ƙasa yanzu za ta iya ji da ita ba. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara kawo mana zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya, da kuma ya nuna mana ƙarshen muggan munafukan nan, a ci gaba da bi ta kansu. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Nasarar minallahi, alhamdulillah. Jama'a, labaran nan da zan kawo muku wallahi masu mugun matuƙar daɗi ne, ba ƙaramin daɗi wannan labaran suke da ba. Shekaran jiya Donald Trump ya fito ya yi ƙarerrakin su. Dama shi yasa nace muku bakin makaryaci ne. To makaryacin ne, ba wata magana, makaryacin ne babba ma. Ya fito ya ce haɗaɗɗe ƙasashen Larabawa suka fito suka hana ya kai wa ƙasar Iran hari shekaran jiya. Sai ga shi ƙasashen Larabawa yanzu sun fito sun ce su ba su ce ma babu ma inda suka yi magana da shi akan maganan kar ya kai wa ƙasar Iran hari. Wayanda yanzu ba ma wani zaman lafiya kake da su ba, zaka ce kuma kana jin maganan su. Shi yasa muka ce muku ƙarya yake yi, ba zai iya ba. Dama yaƙin Isra'ila ne yake yi, kuma Isra'ila su in suka ce ayi ayi, in suka ce kar ayi kar ayi, saboda su suke da sirrikan shi da dole su sashi abu kuma yayi. To bari mu faɗa muku dalilin da yasa ake so a ƙara kai wannan harin kuma aka dakata da kai shi. Wannan jami'an dakarun musuluncin nan, ba sai mun kira su ba, su suka kaiwa, ba na ƙasar Iran ba, su suka kai wa ƙasar Isra'ila wani mugun hari, ko in ce muggan hare-hare, wanda makami ɗaya kan ɗauki ran kusan mutum 300. Sai ƙasar Isra'ila ta zauna tana tunani, duk yaƙin nan da aka yi da ƙasar Iran ba ta yi amfani da irin wannan makamin ba. Kenan tana da shi, tunda har take ɗauka tana ba yaranta. Wannan fa yaranta ne take ba makaman, to ita fa wani iri take da shi yanzu? Sai suka tsaya suka ce ba fa za su kai wa ƙasar Iran hari ba sai sun tsaya sun gama bincike akan haɗarin wannan makamin. Shin wai Iran tana da su da yawa? To idan suka koma fada da ƙasar Iran, kenan da shi za ta ci gaba da yakar su. Dalili kenan fa. Ba wai dan Allah ne suka dakatar da yaƙin ba, ba wata ƙasa ce ta yi musu magana suka ji ba. Dole ce sun hango wani mummunan haɗari da zai same su. Shi kuma Donald Trump dama Jani Talam ne, na faɗa muku, sai dai a tusa shi dole, ma'ana sai an ba shi giyar da tafi ƙarfin kwakwalwarsa ne zai yi. Giyar da tafi ƙarfin kwakwalwarsa shine kuma su ce za su fito da Epstein file. Wannan shine maganar gaskiya. Insha Allah mu ne da nasara, za mu ci gaba da yin nasara. Ubangiji Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen muggan munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Zaman tattaunawa tsakanin ƙasar Amerika da Iran ya collapse, bai cimma ɗa mai ido ba, ba a daidaita ba.
In fact, ƙasan Iran a yanzu ta ba da umarnin a rufe sararin samaniyanta da ke Iraq, wanda yake kallon ƙasan Iraq, wanda yake kallon yammacin Turai, wanda kuma yake kallon sansanin sojin ƙasan Amerika da ke Syria da kuma Iraq, da kuma hanyar wucewan drones da ke hanyar nan na Iraq, inda Amerika yawanci take turo drones ta wannan hanya. Ta ce a rufe shi saboda ana tsammanin cewa za a iya gwabza faɗa a koyaushe, kowane lokaci Amerika za su iya kawo hari, saboda ba a samu zaman daidaita ba. Abinda ƙasan Iran take nema ba a daidaita ba, abinda Iran take nema da abinda Amerika ba su daidaita ba dai. A taƙaice, sojojin ƙasan Amerika sun zauna standby, wato suna jiran umarni. Haka zalika Revolutionary Guard da kuma speaker na ƙasan Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, ya yi warning ɗin ƙasan Amerika, inda ya ce fa tsagaita wutan nan da aka yi ya sa sun yi shirin da ba su taɓa yin shiri ba, sun yi refueling themselves, sun yi rejuvenate themselves, sun gina kansu sosai, suna jiran ƙasan Iran, suna jiran ƙasan Amerika, musamman Oga Dona, idan ya kuskure ya kira shi, in ya yi wawancin kuskuren kai musu hari, to zai ɗanɗana kuɗansa wanda bai taɓa gani ba, in ji speaker na ƙasan Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf. Kamar yadda na gaya muku cewa abinda Amerika suke nema, Iran sun ce ba zai yiwu ba. Suna neman uranium ɗinsu gaba ɗaya su ɗauka su miƙa musu. Su kuma Iran, supreme leader ya ba da umarnin cewa ba za a fidda uranium ba, ba za a fidda shi ba, ko a kai ƙasan Rasha ko kuma akwai ƙasan America. Within their zai zauna a ƙasan Iran, saboda shi supreme leader na ƙasan Iran, Mujtaba, ya riga da ya faɗi cewa kar mu yi kuskuren ba da uranium ɗinmu, za mu zama vulnerable to attack, wato za mu zama da cewa ba mu da ƙarfi, abin da yake kare mu ba za mu zama muna da shi ba. Wato uranium shine abin da ke kare su, abin da yake ba da tsoron har ake tattaunawa. Idan kuma suka fidda shi, basu da shi, to suna cikin matsala, suna cikin damuwa, suna cikin tashin hankali. Ya ce kasu yadda su yi wannan kuskuren na ba da uranium ɗinsu, no matter how. Ya ce ko ya za a yi, ba za a tattauna akan uranium enrich ba. To daman mediators, wato wanda suke shiga tsaka-tsakiya, ƙasan Pakistan, inda chief of army staff na ƙasan Pakistan a yau yana birnin Tehran, inda ya gana da speaker suka tattauna, amma abin da suke nema ba su samu ba. Shi wannan tattaunawan ya yi collapsing. To ana jiran ko ta kwana. Iran ta rufe sararin samaniyanta, musamman inda yake kallon US bases da ke Iraq da kuma da ke Syria da kuma corridors na GCC countries, wato GCC countries na United Arab Emirates, hanyar nan inda drones yake fitowa, duk sun rufe shi, suna jiran ko ta kwana. Allah ya ba Iran nasara.